Babu wanda bai san kalmar cin hanci da kalmar rashawa ba, amma mun san ma'anar kalmomin nan, mun san abin da ake nihi da su?
Wannan al'amari da ake kira da Turanci corruption, a Hausance ma iya cewa rashin gaskiya ko kuma yin ba daidai ba da amfani da madafan iko domin biyan buƙatar kai.
Akwai buƙatar yin ƙarin bayani akan abin da ake nihi da cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa shine ka ba da wani abu don samun biyan buƙatarka, ko kuma kai ka nema a baka don wani biyan buƙatarka, ko saɓa ma abin da doka ko hukunci ta ce.
Waɗanne irin mutane ne ke aikata cin hanci da rashawa?
Na ɗaya dai akwai 'yan jari hujja, wanda su tara dukiya ne ya dame su. Rukuni na biyu shine akwai 'yan tahole, su kurin jin daɗi ne ya dame su, su samu su yi facaka a duniya. Rukuni na uku su ne waɗanda tsantsan ba adalci ba amana a zukatunsu. To duk waɗannan rukuni guda uku, ba zancen adalci, ba zancen riƙon amana, babu zancen gaskiya.
Me ra'ayin talaka?
Gaskiya ce hanci ba daɗi. Za a iya dakata da wannan ce hanci din, zai fi kyau.
Cin hanci abu ne wanda ke kawo naƙasu ga ƙasa, ga al'umma.
Ba ƙaramar lalata rayuwarmu yake ba.
Su ji tausan talakawa, a jihunsu kawai suka sani, a ji tausan mu talaka.
Mecece mahita? Yaya za a yi a rage matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya?
Gaskiya a fara daga sama. Duk wani minista, duk wani perm sec, duk wani darakta da aka san yayi wannan, to a ɗauki ɗaiɗaikunsu a hukuntar da su, kowa ya gani.
Jama'a, Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Halima Djimrao daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust tare da sauran abokan aiki ke muku lale marhaban ta cikin shirin Daga Laraba. Wanda a wannan karan ya mai da hankali ne akan matsalar cin hanci da rashawa da irin illolin da suke ma rayuwar talaka kai tsaye a Najeriya. To tun da magana ce ta cin hanci da rashawa, bari mu fara da shugaban hukumar EFCC ta yaƙi da wannan masiha a ƙasar Najeriya, Abdulrashid Bawa.
Corruption across national borders has huge negative impacts on the stability, peace and economic prospect of millions.
Matsalar cin hanci da rashawa da ke faruwa tsakanin ƙasashe na da mummunan tasiri a kan kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma tana dakushe burin miliyoyin mutane na neman cimma yalwar tattalin arziki, musamman ma ƙasashe masu tasowa. Har yanzu cin hanci da rashawa na daga cikin manyan matsalolin da suka fi yaɗuwa nan da nan, kuma mafiya ban tsoro waɗanda bil'adama ke fuskanta. Cin hanci da rashawa na hana ƙasashe samun kuɗaɗen da ake buƙata don gudanar da ayyukan ci gaba mai ɗorewa, kuma yana sauƙaƙa kwararar kuɗaɗen haram daga ƙasashe masu raunin tattalin arziki zuwa manyan ƙasashen da suka ci gaba. Saboda haka, yana rage wa ƙasashen karsashin yin ayyukan ci gaba da ake sa ran taimakawa mata da matasa da su.
Muhammad Awal Suleiman kenan da fassarar jawabin da shugaban hukumar EFCC ya yi kwanakin baya a wani taron musamman a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ƙara jaddada yadda cin hanci da rashawa ke hana ruwa gudu a ƙasashe masu tasowa. Yaya aka yi ne har cin hanci da rashawa ya shigo Najeriya kuma ya zamna daram?
To dalilai da yawa su suka haifar da assasar wannan lamari na cin hanci da rashawa da suke addabar al'ummarmu. Wannan ya haɗa da kwaɗayi da zarmiya, musamman ga mutanen da suka samu kansu a madafan iko. Haka kuma rashin samun mutane su shiga gadan-gadan wajen lamarurrukan shugabanci da kuma kulawa da bibiyar abubuwan da shugabanni suke yi, shi ma ya assasa. Sannan uwa uba shine harkar shari'a. Da harkar shari'a tana tafiya yadda ya kamata, da watakila ba a sami tsanantar wannan al'amari na corruption da ya addabi al'umma ba. Sannan kuma shi kansa Yanayi na shugabanci da ƙasar ta samu kanta. Wannan ya haɗa da cewar akwai tsari daban-daban na shugabanci wanda ya haɗa da tarayya da jiha da ƙananan hukumomi. Don haka al'amarin ya yawa, mutanen kuma da suke gudanar da mulki ko suke riƙe da madafan iko sun yawa. Kusan kuma dukkan wanda ya samu kansa a wani matsayi ko yake kusanta da wani mai mulki, ƙoƙarinsa shine ya samu dama da zai biya buƙatun kansa ba na al'umma ba. Sannan kuma tsananin talauci da jahilci shi ma ya taimaka wajen wato haɓaka da rashin kawo hanya da za a maganta wannan al'amari na cin hanci da rashawa. Wannan mummunar ɗabi'a ba sabon abu ba ne ga al'umma, ba ma a ƙasan nan ba, kusan dukkan al'ummar duniya sun tashi ne sun ga cewar ɗaya daga cikin munanan ɗabi'un jama'a, musamman shugabanni, shine wannan ɗabi'a ta cin hanci da rashawa da rashin gudanar da abubuwa bisa tsari da kama karya.
Dr. Aminu Ahmed kenan, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano. Shin ta yaya cin hanci da rashawa ke kawo koma baya a rayuwar talaka su hana zaman lahiya da kwanciyar hankali?
Bari in yi magana ta yadda talaka zai fahimce ni ƙwarai da gaske. Idan ka tafi asibiti baka da lafiya, sai ka tafi asibitin anguwarku sai aka ce maka babu magani, ko kuma sai ka je aka ce maka babu likita, likitan da ya kamata ya zo ya dube ka saboda rashin lafiya da kake fama da shi baya zuwa sai so ɗaya ko so biyu ko so uku a sati. Yau kuma ka zo likitan nan baya nan, ba zai taho ba sai ranar Talata, watakila kwana 3 bayan ka taho. Ko kuma kai ne ka tura ɗanka makaranta ya tafi makaranta, maimakon ya je ya shiga aji sai aka je aka ajiye shi a gindin bishiya yana karatu, da shi da malamin nashi duk a gindin bishiya suke karatu. Ruwa ko sanyi ko iska mai tsanani yakan zo ya hana su karatu. Ko kuma kai ne ka bi hanya ka hau mota, maimakon a kan kwalta kake tafiya, maimakon babu ramuka a hanyar nan, sai ga hanyar nan gaba ɗayanta ramuka ne kuma kome na iya faruwa. Wannan a taƙaice illa kenan na cin hanci da rashawa da muke gani a Najeriya. Hajiya, karki manta wannan abin da na lissafa kuma na ba da misali a kai kawai abubuwa ne guda uku kacal cikin dubban ɗaruruwan matsaloli da muke fama da su a Najeriya, wanda babu abin da ya saka mu cikin waɗannan matsaloli illa cin hanci da rashawa.
Muhammad Haruna Salisu Babale kenan, babban editan jaridar Wikki Times mai hita ta intanet. Allah ya sa talaka ya gane bayanin da aka yi.
Talaka zai gane illar cin hanci da rashawa tun da yanzu ya kasa zama lafiya. Gidan shi ba zai iya zama ba, ya je ya noma ya kasa, yaran shi ba su iya zuwa makaranta, in kuma sun yi karatu ba za su samu aikin yi ba. Duk me ya kawo wannan? Wannan babu abun da ya kawo wannan illa cin hanci da rashawa. Komi kuɗi, komi in baka da kuɗi kun ba a yi da kai. Sannan abubuwan da za su zo mata sauƙi saboda illar cin hanci da rashawa in sun zama mai tsada. Asibiti ba magani, ba malaman da za su kula da shi, makarantarsu ba malamai, babu littattafan da za a ba su. Duk me ya kawo wannan? Cin hanci da rashawa. Hanyar da za ka bi ka ta gida ba ta da kyau saboda cin hanci ya sa an yi wadda za ta lalace cikin kwana kaɗan. Gine-gine za ka ga an kashe kuɗi, amma saboda cin hanci da rashawa ba za su kai shekarun da ya kamata ba sun lalace kuma ba a gyarawa. Ga rashin tsaro. Duk fannin da za ki ɗauko yanzu talaka ya ji a jikin shi cewa waɗannan matsalolin dukkansu abubuwan da yake kawo su shine cin hanci da rashawa. Ƙaramar hukuma wadda take kusa da talaka yau ba aikin da za ta yi, duk me ya kawo wannan? Cin hanci da rashawa. So a gaskiya talaka zai ji a jikin shi kuma yana ji a jikin shi.
Duk matsalolin nan da ke gani za ga cin hanci da rashawa. Ƙasashen da suka ci gaba ba kuɗi suka yin ba, illa dai kowa yana ƙoƙarin abin da aka samu a tattala a ga cewa an hita kunya. Shi yasa za ka gani kayan tsaronsu, lafiyarsu, makarantunsu, ma'aikatunsu, kowa yana kaffa kaffa, kuma duk wanda aka kama ya cin hanci to daga shi sai buzun shi. Yanzu kowa na sha'awar China, amma an ga yadda China take, duk wanda ya ci hanci da rashawa kashe shi ake. Me yasa? Saboda sun san illar da cin hanci da rashawa za ta kawo masu. So talaka dai a yanzu yana ji yana gani kuma a jikinsa.
Malam Kasimu Garba Kurfi kenan, ƙwararren masanin tattalin arziki wanda ke Lagos da zama. Galibi talaka da ake tausaya ma shine baya tausayin kanshi, saboda yana taka muhimmiyar rawa wajen ƙara assasa ɗabi'ar cin hanci da rashawa.
To mutanen ƙasa, musamman talakawa, su ma suna da nasu baiken, suna taimakawa ta hanyoyi daban-daban wajen assasa wannan al'amari. Wannan ya haɗa da yadda suke nuna kwaɗayi wajen musamman masu mulki, ba za su je musu da wata buƙata da za ta kawo ci gaba ko inganta rayuwar jama'a baki ɗaya ba, sai dai kawai abin da zai biya musu buƙatunsu. Sannan kuma wata hanya ita ce ta rashin tsayawa a tantance a zaɓi mutanen da ya dace, mutanen da suke da kishin jama'a, mutanen da suke da ƙuduri na ci gaba. Sabida ɗan abun da mutane suke samu, musamman in an zo lokatan zaɓe, za ki ga cewar ba sa tsayawa su yi zaɓe bisa dacewa, bisa cancanta, su zaɓi mutanen da za su kawo musu abubuwa na ci gaba yadda ya kamata. Sannan jahilci da rashin ilimi wanda masu shugabanci suka dawamar da al'umma a ciki, shi ma ya sa talakawa ba sa fahimtar al'amura, sannan kuma ba su damu da halin da ƙasa take ciki ba ko irin abubuwan da masu mulki suke gudanarwa.
Bari mu ƙara yi ma talaka ɓaro-ɓaro ta yadda ƙarara shi da kanshi zai ga cewa shine ya ba da kai bori ya hau.
To abin da ya kawo cin hanci da rashawa a ƙasanmu abubuwa biyu ne. Na farko shine yadda doka da hukunci ba sa aiki. Sau da yawa za ka ga mutum ya mallaki ƙaddara da ta fi albashin shi, ta fi sana'ar da yake, amma ba za a tambaye shi ba, sai ka ji an ce ai yaban shi ma za a riƙa yi a cewa ne ai ya samu falala. Alhali ko ga wannan mutane suna ganin cewa wannan ya saba ma hankali, amma maimakon mutane su kushe abu sai suna yaban shi. Wannan yasa wanda ma bai samu ba sai a ga an ce ai shi wane farar ƙawa ke gare, ko kuma a ce bai san abin da yake ba. Waɗanda kuma suka tara ta ko halin kaka sai ka ga ana yaba su, su ne ake ba 'ya'yaye, su ne ake ba sarauta, su ne suke samun duk abin da suke so saboda kawai sun mallaki kuɗi.
Wace irin ɓanna cin hanci da rashawa ke yi wa ƙasa da al'ummar ƙasa baki ɗaya? Shin a ɓangaren gwamnati kawai ake ganin cin hanci da rashawa ko kuwa akwai wasu fannoni daban-daban da wannan al'amari ya shafa waɗanda za a iya misaltawa?
To akwai fannuka daban-daban da za a iya misalta yadda ake gudanar da wannan lalata. Wannan hanyoyi sun haɗa da cin hanci kai tsaye da ƙwace da ɓata dukiyoyin al'umma da rarime su da kuma kwashe arzikin ƙasa ba tare da an yi amfani da shi na yadda ya kamata ba, ko kuma danniya, ko kuma masu mulki ya zamanto cewar daga 'yan uwansu sai mutane da suka kusance su, su ake ba matsayi ko ake ba wa damar da za su sami wata biyan buƙata ta rayuwa. Wato shi kansa abin da a turanci ake kira nepotism yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ake gudanar da wannan abu, wanda suna da yawa ta fannuka daban-daban. A banda masu mulki, mutanen da suka samu kansu a harkar kasuwanci, Aiki iri daban-daban, har da harkar da ta jibanci koyarwa da harkar malinta, duk akan samu irin wannan abubuwa da suke kawo naƙasu ga al'umma.
Ai ba ma talaka ba, har shi kanshi mai mulki da attajiri da ma duk wani mai faɗa aji sun ga illar cin hanci da rashawa a farko-farkon ɓullar cutar corona.
To, manya-manyan mutane da aka rufe ƙasar nan ba a fita ƙasar waje, ai sun ga illar cin hanci. Saboda manya-manyan mutane da yawa sun mutu saboda ba a fita ƙasar waje, ballantana su je su samu magani. Kin ga lafiya kenan. In kika dibi duk hanyoyin mu sun lalace, me ya kawo wannan? Cin hanci da rashawa. In ka ɗauki wutan nan yau ba a samun ta, me ya kawo wannan? Cin hanci da rashawa. Duk matsalolin da suke ƙasar nan, kowane guda guda in kika bi shi za ki ga asalin shi da tushen shi shine cin hanci da rashawa. Duk hanyoyin da za ka bi za ka ga cewa cin hancin nan akwai shi. Kuma wannan cin hanci shi ya kawo mana matsalar da muke ciki ta yanzu. Babbar shine rashin tsaro. Duk ba wani abu ya kawo wannan ba illa cin hanci da rashawa. Kuɗaɗen da za a sau makaman nan su ɓaci. Waɗanda aka ba su kuma a je a ba su, su waɗanda suke yaƙin waɗannan dukiyar ba ta zuwa wajensu. In ka ɗauko fannin iliminmu shi ma haka. In ka ɗauko fannin rashin lafiya za ka ga an hidda kuɗi, babu magani, ba kayan aiki, mutane kuma na ta mutuwa. Waɗanda suka saci kuɗin suke amfani su ta ƙasashen waje.
Wakilinmu a Katsina, Tijjani Ibrahim, ya zazzagaya ya jiyo mana ra'ayoyin jama'a.
Assalamu alaikum mai gida, ko za ka fara da gaya min sunanka?
Sani Adamu.
Wal Sani, a ra'ayinka kake ganin cin hanci da rashawa na shafar rayuwar talaka a ƙasar nan?
Sai ka ga ɗan sanda ya tare ka ya amsan ma wani abu ba tare da ya ma hukunci a daidai lahin da kai ba. He ya ga mai kaman ya tare ka ya ma hukunci ba tare da lahin da kai mai ba. Abubuwa ne ga suna ta wakana, kowa dai cin hancin nan da rashawa yana shafar dukkan wani wanda ke yawo da ƙarhe saman kwalta.
Sunana Ibrahim Umar, Sabuwar Unguwa, Kwabran Ɗorowa. Ni direba ne a nan Central Motor Park. Ta hanyoyin da cin hanci da rashawa ke shafar jama'a, na farko dai akwai talauci, akwai kuncin rayuwa, akwai ƙarancin sana'a, akwai ƙarancin wadatuwa ta rayuwa da kuma ta zaman lafiya da kuma rashin kwanciyar hankali. Cin hanci abu ne wanda ke kawo naƙasu ga ƙasa, ga al'umma, ga mutum shi kanshi, ga wanda ya san abin da yake yi.
Salamu alaikum, sunana Auwal, nan Katsina Sabuwar Tasha. To gaskiya ba ƙaramar lalata rayuwarmu yake ba, saboda ɗan sanda da ke ansar cin hanci ko ma'aikaci kan hanya da bai tsayawa yi aikin shi a kullum, duk abin da za a shigo da shi ko za a yi wannan shine zai kawo mu naƙasu, yana ƙara kashe rayuwar da tamu dai a koda yaushe. Misali, in kai direba ne, fasinja kake ɗauka, ka yi takardun mota, ka yi direban license, kana tahiya, amma ɗan sanda ya leƙa ya ga ɗan Nijar zai ce ina takardun shi. In bai ba shi wani abu ba cikin ajihun shi, zai ce mai bincike suke, ɓarawo ne, ɗan kidnapping ne.
Cin hanci da rashawa abin da ke tasiri da shi, ma'aikata yanzu sun raja akan takura ma al'umma.
Sunana Hajaratu Sallam. Gaskiya ce hanci ba daɗi, saboda masu kuɗi sun ba da ce hanci, kuma mu talakan da ba mu da shi ba za mu samu kuɗi da za mu ba da ba. To duk abun da suke nema, in sun ba da ce hanci za su samu. Mun da kuma ba mu da shi, ba ce hanci, ba mu da abun da za mu ba da, kuma ba za mu samu ba. Saboda ai za a iya dakata da wannan ce hanci din, zai fi kyau a rayuwa.
Ai abin da ke sanyawa yana tasiri wani haddari shi. In baka ba da ba, in aka yi maka wata damƙa, ai dole ba yanda za kai sai ka ba da ka cimma burinka. Allah dai ya yaye mamu wannan duk abubuwa masifu da suka haddabi mutane wannan yanayi. Allah ya sawaƙe mamu.
Hajiya, kin ce
Yanayin rayuwa ne da ake cikin shi ne. Wani zuciyar shi tana da kyau, wani kuma zuciya babu kyau.
Kowa Allah ya gyara mai zukata ne, su ji tausan talakawa, ba su gyara ba a jihunsu kawai suka sani, a ji tausan mu talaka.
Saɓa doka dangin karɓar cin hanci, ba da cin hancin ma, ka halatta haramun, cin amana dangin kare mai laifi ma, matsala ta ƙasar mu, garkuwa da mutane, rashin tsaro matsalar me, takura wa innocent, cin kuɗi ba aiki, maguɗi a siyasa, rashawa.
rashawa, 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 rashawa,
Daga Laraba kuke saurare daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna jin mu ne yanzu haka a shahin Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohin sada zumunta da musanyar bayanai na facebook.com/aminiyatrust da twitter.com/aminiyatrust ko ta YouTube a shahin Aminiya Trust ko kuma ta Buzzsprout ko Spotify ko TuneIn Radio. Kuna iya sabke shirin kai tsaye a wayoyinku ko a kwamfutocinku domin ku saurara a lokacin da kuke so.
Masu iya magana kan ce mai kamar zuwa kan aika. Shakka babu, domin nazari mai zurfi da sharhi mai ma'ana da bayani mai gamsarwa da tsokaci mai warkarwa kai har ma da duba na tsanaki akan muhimman abubuwan da ke faruwa na yau da kullum.
Ni wallahi na zata wani abun kirki zaka tambaye ni. Dimokuraɗiyyar banza ba wata dimokuraɗiyya mai taimun.
In dai ba lambar ka bace sai mun kama ka.
Al'ada ce kuma ka neman maɗiyarka mutunci a gidan iyayen nashi.
Ku kasance da Najeriya a Yau, shirin podcast na Aminiya a ranakun mako. Sannan ku ziyarci shafinmu na intanet wato aminiya.dailytrust.com ko shafukanmu na sada zumunta da muhawara wato facebook.com/aminiyatrust da twitter.com/aminiyatrust ko ku saurare mu a manhajar TuneIn ko Spotify.
Masu saurare, barka da dawowa. Kuna tare ne da sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Muna tattaunawa ne akan matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya da kuma illolinsu kai tsaye akan rayuwar talaka. Shin za a iya cewa kowa ne yake aikata cin hanci da rashawa ko kuma wasu mutane ne 'yan tsiraru a cikin al'umma? Waɗanne irin mutane ne suke da wannan ɗabi'a ta cin hanci da rashawa?
Ina gani akwai kusan rukunin mutane iri uku masu cin hanci da rashawa. Na ɗaya dai akwai 'yan jari hujja wanda su tara dukiya ne ya dame su, suna so su yi arziki ta kowace hanya, yake haram yake halal, ba su damu da ta wacce hanya wannan arzikin ya zo ba, su dai burinsu su samu. Saboda haka cin hanci da rashawa a wajensu ba wasu munanan abubuwa ne. Rukuni na biyu shine akwai 'yan tahole wanda su kurin jin daɗi ne ya dame su, ba wai tara dukiyan ba, su samu su yi facaka a duniya. Saboda haka waɗannan su ma za su kwashi kuɗin mutane, za su ci hanci, za su ci rashawa don su sami abubuwan da za su yi amfani da su su tafiyar da rayuwar da suke so. Rukuni na uku su ne waɗanda tsantsan ba adalci ba amana a zukatunsu. Waɗannan komi ka ba su za su iya mai da shi nasu. To duk waɗannan rukuni guda uku, abu guda ɗaya da ya haɗa su. Wannan abu ɗayan shine cewa a zukatansu ba zancen adalci, ba zancen riƙon amana, babu zancen gaskiya. Ko da ta fuskan addini kika ɗauko su, sai ko ka ji shi a baki amma ba a zuciya.
Mai wannan bayani shine Yunusa Zakariya'u, shugaban cibiyar sabuwar fasahar sadarwa da bunƙasa al'umma, kuma mai nazari akan sabuwar fasahar sadarwa don jaddada demokradiyya da kuma tabbatar da adalci a gwamnatance. Ko akwai wata hanyar da za a iya bi kuwa a magance wannan al'amari na cin hanci da rashawa?
Babbar hanya da za a iya fita shine a zaɓi shugabanni na gari masu kishin al'umma, masu son ci gabansu, waɗanda suke da ƙudiri na kawo gyara, kuma abin da yake gabansu ba bibiyar abin da za su samu ba, wanda kusan shi aka rasa.
Su kansu mutanen ƙasa ya kamata su farga, ya kamata a tashi tsaye domin ganin cewar an maganta wannan al'amari. Kuma hanyoyi da yawa za a iya bi. Misali, kafafen yada labarai ana amfani da su, ya kamata a ƙara inganta amfani da su wajen bayyana illar wannan al'amari da kuma nuna wa mutane ya kamata su tsaya su yi abin da ya kamata su ƙwato 'yancin kansu da mutuncin kansu da kuma ceto ita wannan ƙasa daga tafarkin da take kai wanda ba zai haifar wa da kowa ɗa mai ido ba.
Bari mu koma ga babban editan jaridar Wikki Times, Muhammad Haruna Salisu Babale, mu ji irin gudunmawar da ya kamata ɗan jarida ya ba da a yaƙi da cin hanci da rashawa.
Ajiye aikin ɗan jarida a ko'ina a duniya shine ɗan jarida shi kaɗai ne ya kamata ya zama gada, gada tsakanin mai mulki da wanda ake mulka. Ya ji damuwan talaka, ya ɗauko damuwan nan ya baza a faifai ta yadda shugabanni masu hankali, shugabanni da suka san ya kamata su zauna su duba su ce ok, to ga abin da talakawanmu suke fama da shi, ga abin da kukan talakawanmu da suke ambatawa, ga buƙatunsu, su waye suka kawo buƙatun talakawan nan saboda masu mulki su gani. Ɗan jarida ya kamata ya yi wannan aikin. Kin ga ya zama gada kenan. Duk lokacin da shugaba zai yi magana yana son ya isar da saƙo zuwa ga talaka, still ɗan jaridan zai nema. In dukanmu a wannan aikin za mu koma 'yan anshin shata, to ba mu yi tunani mai zurfi ba, kuma ba mu koyi darasi daga tarihi ba. Babu ƙasar da ta ci gaba dole sai an samu wasu mutane da za su duba shugabanni a idon su ce masu wannan abin da kuke ba daidai ba ne, dole a canja. Duk wani ɗan jarida da ya san ya kamata kenan, da ya san me yake yi, da ya san abin da ya kamata, gudunmawar da ya kamata ya bayar saboda ƙasarsa ta ci gaba.
Banda 'yan jarida ma, akwai waɗanda suka farga kuma suka tashi tsaye suna bibiyar kuɗaɗen jama'a domin su sa ido su tabbatar da cewa an yi wa talaka ayyukan more rayuwa da su kamar yadda aka kasafta. Ƙungiyar Center for Advocacy, Transparency and Accountability Initiative na ɗaya daga cikin masu yin wannan aiki na bibiyar kuɗi da sa ido. Malam Mu'azu Abubakar Sadiq jami'i ne na ita wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya ce wanda muke ayyuka domin bibiyan kuɗaɗe wanda ya shafi a kasafi da kuma kuɗaɗe da aka ware domin yi wa al'umma aiki. Mukan yi aiki da ƙungiyar Connected Development ta cikin ɗaya daga cikin ayyuka da suke ta Follow the Money. A nan jihar Borno mukan yi wannan ayyuka ne domin bibiyan kasafi na gwamnatin jiha da na tarayya da kuma ƙananan hukumomi, inda muke ganin abubuwa da ya shafi ta inda gwamnati take kashe kuɗaɗe da ta karɓa na haraji a gurin al'umma da dai sauransu. Kaman shekaru 2 da suka wuce, akwai ayyuka da dama wanda muka bibiya don ganin cewa mun kau da cin hanci da rashawa ta inda ake gudanar da wannan aiki. Babban ma abu da muka yi shine a anguwa da ake kira Meri a nan jihar Borno, wanda muka bibi wani makaranta wanda gwamnati ta ware kasafi domin yin aiki ko kuma gina wannan makaranta. A wannan lokaci da aka fara wannan gini, an fara shi ne ba a cimma abin da ya kamata a cimma ba, inda muka zo muka ja hankalin ma'aikata ta ilimi ta jiha wadda ake kira SUBEB kenan, wanda muka bibi wannan abu aka inganta ganin cewa gwamnatin tarayya ko kuma wakilai wayanda suke wannan aiki sun yi abin da ya dace. A bayan shekaru da suka shuɗe ma da dama mun bibi abubuwa da ya shafi asibitoci, kamar misali asibitoci da suke anguwar Makera a cikin Maiduguri. A nan jihar Borno da yake nan ne tushe na abin da ya shafi abubuwa wanda barazana na tsaro da kuma Boko Haram, kuɗaɗen tallafi ke zuwa wanda zaka ga cewa akwai hanyoyi wanda ake cin hanci da rashawa wanda baya isan ma al'umma. So mun yi ƙoƙari don bibiyan waɗannan abubuwa domin ganin cewa an samu ingantaccen ayyuka wa al'umma da dai sauransu.
Shin ko akwai ƙarin wasu hanyoyin gyara wannan al'amari na cin hanci da rashawa? Akwai ƙarin wasu matakan da za a iya ɗauka a hidda Najeriya daga cikin wannan hali da take ciki?
Ya za mu gyara wannan? Gaskiya ana cewa irin al'amuran da muke ciki yanzu, gyara sai mun fara shi tun daga gida.
Kowa ya fara tashi tsaye ya gyara kanshi. Duk abin da ya san ba haƙƙin shi ba ne, kada ya ɗauka, kada ya bari ɗan shi ya kawo mashi, kuma ko an ba shi kada ya karɓa. Idan muka fara da wannan muka tashi tsaye, komi zai gyaru. Duk wanda yake son ka bashi hanci, kar ka bashi. Kai kuma an baka, kakka karɓa. Wannan ɗaiɗaikun mutane za su fara wannan. Idan mutane suka tashi, aka tashi, su ma masu yin gaba za su ga cewa ba mataimaka, babu wani wanda zai iya sata kuɗi alhali bai samu wanda suka taimaka mashi ba. To mutane su fara tsayawa su gyara kansu, kuma mu ji tsoron Allah cewa za mu mutu, kuma in muka mutu za a tambaye mu. To idan mutane suka ɗauki wannan salon suka yi, ai ga ƙasashen da suka ji gaba nan, sau da yawa muna ganin cewa mutanen ƙasarsu ba su yadda a cuce shi ba. Kakki je ko ina, ga Ghana nan, ki tambayi duk wanda ke hidaka mota daga Najeriya za Ghana, ko nawa ne in za ka shiga da shi a Ghana, custom duty za ka je ka biya, kuma babu wanda za ka ba da kuɗi a baka rasidi. Wannan kowa ya san wannan. To don mi ba mu yi? Amma kina shigowa Najeriya za ka ga mutane gehe can aje a kai masu wani ba rasid ba komi, an wuce. So ashe kenan mu ɗaiɗai kuma za mu tashi. Sannan ita kuma gwamnati ta sa ma'aikatar EFCC, ta sa ICPC, wannan ba su isa. Gaskiya a fara daga sama. Duk wani minista, duk wani perm sec, duk wani darakta da aka san yayi wannan, to a ɗauki ɗaiɗaikunsu a hukuntar da su, kowa ya gani. Ina tabbatar maki idan aka fara daga sama, na ƙasa kowa zai ɗauki taitayin shi. Amma muddin za a ga ɗan minista, ɗan gwamna, ɗan shugaban ƙasa yana yin abun da hankali ma ya wuce shi. Yau bukukuwa za a yi, ki ga irin mutanen da ake tara, ki ga irin kuɗaɗen da ake kashe, kuma wannan an san albashinsu ya yi ƙarfinsu wannan abubuwan, kuma ana yi, kuma an yi shiru. To gaskiya yana da wahala mu shawo iyaka wannan masifa. Allah ya sauke.
Ƙarshen shirin Daga Laraba kenan a wannan karan, da fatan an saurara da kunnuwan basira kuma an anhwana. Za ku iya jin mu a shahin aminiya.dailytrust.com da kahohin sada zumunta da musanyar bayanai na facebook.com/aminiyatrust da twitter.com/aminiyatrust da kuma ta hanyoyin yada shirye-shiryen podcast na Spotify da TuneIn Radio da Buzzsprout. Har wa yau kuna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a lamba kamar haka: 09138933390 domin bayyana ra'ayoyinku ko ku ba mu shawarwari ko ku sanar da mu wasu batutuwan da kuke so a tattauna a kai. Lambar dai ita ce 09138933390. Idan kuma daga wajen Najeriya za ku tuntuɓe mu ta wannan lamba ta WhatsApp, sai ku fara da sa alamar tarawa wato plus, sannan ku sa 234, sai ku cikace da lambar kamar haka: +234 91 38 93 33 90. Yanzu muna gode ma duka waɗanda suka ƙara ma shirin namu armashi da muryoyinsu, da abokan aikin da suka tallafa Muhammad Awal Suleiman da Bilkisu Ahmed da wakilinmu na jihar Katsina Tijjani Ibrahim, wanda ya taimaka mana da ra'ayoyin jama'ar da kuka ji a cikin wannan shirin. Da shugabanninmu masu taimaka mana da shawarwari da gyare-gyare. Babban editan Daily Trust Naziru Mika'ila Abubakar da shugaban sashenmu na yada labarai ta intanet na Daily Trust Muhammad Kabir Muhammad. A madadin su duka, ni Halima Djimrao ke sallama da ku tare da yi muku fatan alheri, ku huta lahiya.